To mai ruwaya sai ce walam yakun la tahsaban. Da yana ba za su ma amalarsa sai da kullum Quraysh da la'aka ta Quraysh ne yake magana. Da haka yadda aka ji Quraysh sama suna cewa hasiba ya hasabu ya hasibu, haka ba za su ma yake. Amma a Qur'ani ya karanta ya la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi, kuma ya karanta la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi. Muhammad sun inkarin Qur'ani idan ka suka ji ka kace la tahsabanna alladhina, ba za su yi maka wannan ba Qur'ani ya karanta ba. Sannan duk wanda zai ce maka wannan ya faru ne a molanka da ganin ya kamata, to akwai misalai da yawa na abubuwan da ya kamata a yi su. Me yasa ba a yi su? Mun sha faɗa da kanka, idan da za ka ji a zuciyarka cewa a asbaha ta zuwa cikin suratul Qasas da asbaha fu'adu Musa, asbaha alladhina yataraffa, asbaha alladhina tamannaw, ɗaya ta goyo wa asbaha fu'adu Musa, ta biyu ta goyo fa asbaha alladhina yataraffa, ta uku kuma ta goyo wa asbaha alladhina tamannaw makana. Da za ka ji cewa ya halatta wa asbaha fu'adu Musa kamar shi fa asbaha fu'adu Musa, sai dai in kai da kuskure ba san haka to sai ya maka uzuri. Amma kuma inda gangan kai, to kuma magana ta zama wani abu daban. A taƙaice ma yana ta tsaye da ni kuma ban gama ƙarar da kibbauna ba, ga kurtani na cike da kibbau cikin abubuwan da na karanta daga malamai, amma babu lokaci, a dole zan tsaya nan. Ina fatan Allah shi da mu da kuma ina roƙon Allah tare da wasu zuwa gare shi. Ƴan uwanmu da suka kauce wa hanya, suka yi wata mummunar fahimta a kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda san abin da suke takama da shi a da bai yake da suna musu ba kafin sunnar ce ma ta zo da shi ba. To muna roƙon Allah ya shirya da su masu kyakkyawar zuciya a cikin su, Allah ya ba su ikon ganewa su gane. Ba ma faɗa da su don ingiza su zuwa ga wuta, muna tilasta su ne na kudu bi hujjar don mu taho da shi aljanna, domin a fahimtar wanda duk ya wuce akan wancan fahimtar bayan ya tafi da shi, to fa sunansa daban da sunan da yake tunanin cewa haka sunansa yake a musulunci. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. الشيخ الدكتور الأديب kuma alƙalmi da aka bayar. Shakka babu fage na Alƙur'ani ba zai iya kaiwa kan ne wanda ba shi da dama ƙwarai da gaske. Akwai ababen cewa da yawa, amma ganin cewa ba wurin cewa ba ne ma'ana a daidai, to dole za mu tafi da abin da aka yi na tsari insha Allah. Allah akwai ƙarin da muka samu na malamai waɗanda akwai shugaban babban shehu Ahmad Malam Muhammad kuma ya halarci wannan zama na akwai daga cikin yan uwa Sheikh Hussein da Rano, majalisar Izala ta jihar Kano, Malam Allah ya saka da alkhairi. Akwai Sheikh Yakubu Musa Sautu Sunna na Iban Kan yan waɗanda na gani sai da ce malam Allah ya saka da alkhairi.
Kano ba.
Sheikh Yakubu Musa Sautu Sunna Kano.
Sakataren Jibwis na Kano.
Sakataren Jibwis na Kano kuma na Iban wannan masallaci. Suna dai suna. Sheikh Nura Suleiman Madina, shi ma ɗaya daga cikin malamai. Akwai Malam Jami'u Kaugama, akwai Malam Haruna Miski Gobe, akwai Gwani Abdulaziz Hamza, dukkan kowa Allah ya saka da alheri. Akwai Sheikh Muhammad Ahmad Bichi, wanda na ƙarshe kuma zan gayyaci Malam Bichi Muhammad Bichi da babu 2, minti 2, ina da minti 2 da izinin Allah a tarihi da na ƙarshe. To mataimakiyar Jubi na Kano, alƙawar malam Allah ya saka da kai a iso a isar mana da kalma cikin minti 2.
Warahmatullahi wabarakatuh. Abin da zan fara cewa, ina roƙon Allah ta'ala ya sakanta wa malaman da suka gudanar da wannan muhadara da kai a Malam Nasir Yahaya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Abubuwan da aka yi alkhairi, Allah ta'ala ya biya, ya rubuta a cikin ainihin mizani na alkhairi. A sannan baban ba dai duk da dai an ce an ɗauke daga nan ɗin, to ala ayi hal, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwar albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi muku zango mai tsawo, ainihin a samu watan a ƙaru da abubuwan da ake ji. Mai gabatarwa wanda na ga na kusa-kusa da shekaru ne ƙasa da yawa, da shi da baban bani duka ina yi musu addu'a Allah ta'ala ya faɗaɗa rayuwarsu, ya sa musu albarka domin a more su da yawa. Abin da zan faɗa, kamar yadda kuka sani, ainihin Farfesa Sheikh Abdullahi Salih Afisa, wanda yake shi ne limamin wannan masallaci kuma jagoran mu a tafiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kano, kuma jigo a ainihin tafiyar gaba ɗaya ta ƙasa, kuma Allah ya ɗora masa wani nauyi da cewa shi ne jagoran ainihin ciyaman na aikin hajji a yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala, kuma muna roƙon Allah ya biya masa ainihin buƙatunsa, ya kare shi da dukkan abin da zai zama cewa damuwa. Baya nan, yana Saudiya a halin yanzu, muna roƙon Allah ya dawo da shi lafiya. Bayan wannan, muna addu'a ga duk wanda ya zo a nan, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Waɗannan abubuwan da muka yi, mu riƙe, mu yi aiki da shi. Sannan wannan maudu'in da aka koyar da mu, babu shakka maudu'i ne wanda yake jigo sosai, kuma wanda ya kamata a bar ma waɗanda suka fi kuma da shi su dinga magana a kansa. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan kalmomi masu tsada. A na biyu da za mu rufe shi da izinin Allah, akwai Addoktor Alwani da izinin Allah. A Dr. Na Dr. Ibrahim Ilyas, wani ɗauki minti 2 da izinin Allah a sanya albarka, sai ya zama kitabun miskun da izinin Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Gaskiya ina ga aka ga an gama lecture, musamman babban malamin da ya suka ne wurin, sannan shi kuma kanin baban bare, babban malami, shi ma ya yi nasa sukuwar, sannan waje da Bukhari makwai shi ma ya yi. To kaga ba a bar wani sha'awar da ainihin sar, ba a bar wani fage ga wani ɗan ƙaramin doki da zai su ba gaskiya. Alhamdulillah, gaskiya ni kawai godiya zan yi ga lajnatu da lajnatu da suna wannan ita lajinar sun godiya a kan tsara wannan lecture da ta gaskiya. Da daɗewa gaskiya, kuma kun shi kansa Sheikh Abdul Wahab ya taɓa mana magana mu da shi da Dr. Siraj Alkama akan muhimmancin wato dawo da hankali akan Abin da ya shafi masu da'awar wannan tafiya ta Ƙur'ani zalla. Gaskiya ita wannan tafiyar ba sabuwa ba ce, wasu za su iya fahimtar ta a matsayin sabuwa, amma gaskiya wata aba ce wacce za a iya cewa ta daɗe tana tafiya. Idan mun ɗau ƙarni na 19 a Egypt, lokacin su Muhammad Abdu, wanda ya mutu ya rasu a 1905, akwai abin da ya fito da shi wanda ya kira Islamic modernist. To a matsayin sa na modernist, ma'ana wanda ya taho zai abin da suke kira al-hadatha islamiyya, ma'ana karkata musulunci akan dole sai ya yi daidai da zamani ko kuma mahangar da zai burge Turawa. To daga cikin manhajin da ya ɗauka shine na inkarin sunna, duk da dai ba gaba ɗaya ba, kamar yadda aka sani a cikin manhajin al-madrasa aqliya, daga cikin manhajinta akwai inkarin sunna juz'iyyan ko kuma jumlatan wa tafsilan, ko kuma tafsilan ko kuma jumlatan. Ma'ana wani lokaci za su inkarin ta kulliyan gaba ɗaya, wani lokaci kuma juz'iyyan. Wanda yake malamai suna cewa duk wanda ya inkarin sunna kulliyan, to ya yi ma juz'iyyan ne. To gaskiya shi ya fara ba da wannan fagen da wannan damar, sannan daga baya aka samu wanda suke kira feminist, ma'ana wanda su ma suka shigo cewa sai sun fassara Qur'ani, maza sun suka mamaye saha ta Alƙur'ani, su ma ya kamata a riƙa jin muryar su. Akwai irin su Amina Wadud, akwai irin su Asma Bani, wannan a matsayin su su ma ta wannan manzo. Sannan akwai irin su Rashad Ramadan, akwai wancan da ya littafi a Naqd al-Khitab addini, shine Hamid Nasr Abu Zaid. Ga su nan dai su Muhammad Akur, duk dai sun yi irin wannan rubututtuka na inkarin sunna cewa a tsaya a Qur'ani zalla. Saboda haka ashe wannan tafiyar ba sabuwa ba ce. Wanda suke kallon cewa wasu mutane daga wani yanki na jihar nan, ko in ce na ƙasar nan, wata jiha wacce ba mu da nisa da ita, wanda ake ganin su a matsayin cewa kamar su ne jagorori a wannan tafiyar, gaskiya galibin abubuwan da wa'yancan suke shi suke kwaikwaya suke dawo da shi. Akwai irin su Muhammad Abu Rayya, al-Adwa an Sunan Nabawiyya, duk ya irin an Sunan Muhammadiyya, duk ya irin wannan ƙoƙarin wajen kai kawo irin wannan abubuwa, kuma duk abubuwan su suke kwaikwaya suke dawo da shi. Saboda haka alhamdulillah, wannan ƙoƙarin da muke yi, ko in ce malaman mu suke yi da shugabanninmu akan su ga cewa sun tabbatar da cewa an dawo da farkin Alƙur'ani amma tare da sunna. Ba zai yi a fassara Alƙur'ani ba ba tare da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wani na taɓa haɗuwa da wani ɗan Qur'ani, ni ma kamar yadda malam ya yi masa, ni na ce fassara min irin wa shi ko na asa amana tarbiyyah wa yunzil alaikum min as-sama'i ma'an yutahhirakum bi, zuwa ƙarshen aya. Na ce kuma ya fassara min ita, kuma ya ce ba zai iya ba. Saboda haka ashe wannan wani abu ne wanda ya kamata mu aiki da shi, kuma alhamdulillah malamai tunda al'amuran su sun dawo a kan wannan, ba abin da za mu yi sai mu kare gode musu. Allah ya saka da alkhairi da wanda suka ba da gudunmawa a wannan tafiya. Shi ne wannan masallaci jagoran mu Profesa Sheikh Abdul Sahih Profesa, Allah ya saka masa da alkhairi, da malamin da wanda suka gudanar da wannan lacca da wacce za a yi a nan gaba. Allah ya sa yi da cikin sa, Allah ya mana mafaka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu guda biyu, kamar yadda muka faɗi a ɗazu, insha Allah rana ita yau, ranar Lahadi kenan, za mu haɗu a masallacin Jami'ar Rahma da ke Kundila domin sauraron lacca ta ƙarshe dangane da abin da ya shafi wato Qur'ani zalla ko kuma bijirewa Alƙur'ani. Mu ne abin da muka faɗi, wannan shi ne Alƙur'ani. Kai idan kana da wani, gaya mana yaya nan ka ya zo. Dukkan wanda bai yi wannan Alƙur'ani da isnadi ba, to ya yi riko da molanka ƙwarai da gaske. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqal al-Qur'ana 'adban wa salsala, 'amiyat minhum lam tattabi bil Qur'ani, wa suffat adhan lam tushallab bil Qur'ani, wa hudimat buyut lam tudawi bil Qur'ani, wa muhiqat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani, wa hanat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani. Amma irin Qur'ani ba namu da ƙarya da ƙarfi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.